Sannun ku jama'a masu sauraron mu. A shirinmu na yau a Midiyar Arewa za mu tattauna kan yara 10 da suka fi kuɗi a Najeriya da kuma kimanin dukiyarsu. Kafin mu fara, don Allah ku taimaka ku danna mana wannan tambarin subscribe ɗin nan saboda ku rinƙa samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin. A guri na ɗaya muna da mai suna Mompha Junior. Ainihin sunan shi kuwa shine Muhammad Lawal Mustapha. Shine yaron babban ɗan kasuwan nan mai suna Ismail Mustapha. Mompha Junior shine magajin dukiyar babansa. A shekara ta 2023 an kimanta dukiyarsa a miliyan 10 a dola, wato aka juya kuɗin nan zuwa naira ya kusa 9 billion 300 million naira kenan. Wuri na biyu muna da mai suna Jace Ikeji, shine yaron babbar 'yar jaridar nan mai suna Linda Ikeji. An haife shi ne a shekara ta 2018 a watan 9, shekarun shi yanzu 4. A lokacin birthday ɗin shi, wato ranar tunawa da haihuwar shi, mama shi ta sai mai motar Bentley wacce aka kimanta kuɗinta a miliyan 186. Ko da yake dai ba a iya kimanta yawan dukiyar shi ba saboda har yanzu bai gama girma sosai ba, amma an ce yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin yaran da muke da su a Najeriya. A wasu lokutan ma ana kiran shi yaron da fi kowanne yaro kuɗi a Najeriya. A guri na uku muna da mai suna Emanuela, wannan babban 'yar comedy ɗin wacce take yin comedy tare da Mark Angel. Tana ɗaya daga cikin manyan yaran da suke da kuɗi a Najeriya. A shekara ta 2023 an kimanta dukiyarta a miliyan 279. Tana ɗaya daga cikin yaran da suke ji da iyayensu, ko a shekarar da ta wuce ma ta gina iyayenta babban gida. A guri na huɗu muna da mai suna Enore Victor, an fi sanin shi da suna Kiriku, shi ma babban ɗan comedian ne, an haife shi a shekara ta 2014 a watan 12. Shekarun shi yanzu 9. Yana ɗaya kuma daga cikin manyan masu kuɗin Najeriya da muke da su. A shekara ta 2023 an kimanta dukiyar shi a miliyan 233. A guri na biyar muna da mai suna Lil Emir, shi ma babban mawaƙi ne da kuma rapper daga Najeriya, daga arewacin Najeriya. Yana ɗaya kuma daga cikin manyan yaran da suke da kuɗi a Najeriya. Ko da ke dai ba a iya kimanta kimanin dukiyar shi a shekara ta 2023 ba, amma an ce shi ma ɗaya daga cikin babban yaran da suke da kuɗi a Najeriya ne saboda waƙoƙin shi suna sayarwa sosai. A guri na shida muna da mai suna DJ Young Money, yana ɗaya daga cikin manyan yaran Najeriya da suke da kuɗi. Ya fara aikin DJ ne bayan baban shi ya bari a shekarun baya. A ɓangaren DJ ana ji da shi sosai, yana yin shows a Najeriya da ma wajen Najeriya, yana zuwa ya yi musu aikin DJ. Shekarun shi 13 ne a 2023, kuma an kimanta dukiyar shi a shekara ta 2023 a miliyan 186,000. A guri na bakwai muna da mai suna Ozibusco, shi ne ya ci gasar Nigerian Got Talent a shekarun baya, wannan kuma ya sa an san shi sosai, yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da muke da su a Najeriya. Ya ma taɓa shigar gasar British Got Talent inda mutane suka tafa mai sosai suka kuma yaba da baiwarsa. An kimanta dukiyar shi a shekara ta 2023 a miliyan 140.
Dance, I Amarachi dance.
A guri na takwas muna da mai suna Amarachi Uyanne. Kamar Ozibusco, ita ma ta lashe gasar Nigerian Got Talent a shekarun baya. Ita babban mawaƙa ce da kuma 'yar rawa, ta yi ma yi waƙa da irin manyan mawaƙa irin su Phyno da Flavour da sauransu. A lokacin da ta ci gasar Nigerian Got Talent an ba ta kyautar miliyan 10, a yau kuwa an kimanta dukiyarta a miliyan 74. Guri na tara muna da mai suna Fatima Ali Nuhu, yarinyar babbar jarumin nan mai suna Ali Nuhu. Tana ɗaya daga cikin manyan 'yan jaruman fim da muke da su a Najeriya. Yanzu tana makarantar ta, tana karatun jami'ar ta a University a Kano. Kuma shekarunta 19. Ko da yake dai ba iya kimanta yawan dukiyarta ba a Najeriya, amma an ce tana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi da suke a Najeriya, wato manyan yaran da suke da kuɗi a Najeriya. Shi sa har ta samu guri a list ɗinmu a wannan bidiyon. A guri na 10 muna da mai suna Anti Success. Tana yin comedy tare da su Emanuela a Mark Angel Comedy. Tana ɗaya da kuma daga cikin manyan yaran da suke da kuɗi a Najeriya. An kimanta dukiyarta a shekara ta 2023 a miliyan 56.
Ko da yake bata daɗe da ta fara yin comedy ba, amma har ta iya tara irin wannan maƙudan kuɗaɗe saboda baiwar da Allah ya bata ta ɓangaren comedy. Tana nan da ban dariya kamar 'yar uwarta Emmanuela, wacce suke yin acting tare. Jama'a masu sauraron mu, mun zo ƙarshen shirinmu na yau kenan. Ku gaya mana a akwatin comment wanne yaro ko yarinya ne a wannan list ɗin namu ya fi baku mamaki. Ku gaya mana kuma dalilin. Kafin ku tafi kuma, kar ku manta ku danna mana wannan tambarin subscribe da share button ɗin nan, saboda ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa, buɗe ido da kuma ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu nan gaba.